Ya kore ta. Saboda haka ki daina kawo min irin wannan maganganun. Ke ce aure na ko kuma ni nake auren ki? Kin ga ki haƙuri. Ki haƙuri Hawa, ki daina kuka. Wannan ba abin kuka ba ne. Tashi ma ki tafi ɗakin ki zauna, tashi tashi. Ya haƙuri. Ki haƙuri. Kuma ya zama mun dole in dinga sa miki albarka kuma na baki haƙuri akan rayuwar aure, domin kin nuna min ladabi da biyayya. Sauran kuma sai a hankali.
Sai ka bi ta ai. Na ce sai ka bi ta.
To ai zan yi binta kuwa don matata ce. Har sai kin gaya mu. Za ki da ke ne?
Ai girki na ne a gidan nan, ba girkin ta ba ne. Sai ka wuce mu gani.
Allah kyauta.
Dole a koma.
Ni da in yi rawa da bazar wani gwara da tawa in zamtakawa.
Ka dai ji matsala abin da yake faruwa don har yanzu ba yi nasara ba.
To ai dama laifinku ne. Ai yadda na ce ku yi ba haka kuka yi ba. Sai da kuka je kuka gani yin abin da kuka ga dama. Da haka dole ne abin ya lalace. Da haka yanzu abu ɗaya da zan iya muku shine, wannan laya ce. Ki tabbatar inda yake kwanciya ƙarƙashin fulansa kenan kin saka ta, ko kuma inda yake takawa ki tabbatar kin sa wannan layar. Idan kika sa wannan layar to na baki minti 5 yayi yawa zai sallame su daga cikin gidan nan, zai kore ta. Da haka ki kiyaye.
Na gode malam.
Ga sadaka malam.
Duk yadda zan yi a cikin gidan nan don mu zauna lafiya, na yi iya bakin ƙoƙari. Amma duk yadda zan yi ba ɗauke ni a bakin komai ba a gida. Lokacin girki na idan ya yi, idan na yi abinci, idan na ɗauka na ba ta ƙi ci ko ta watsar min da abinci. Ita kuma lokacin girkinta idan ya zo, idan ta yi girkin ba ta sa ta girki.
Da Allah na zo mai jidda sauraron da kyau. Duk wani surutan da kina ta yi shiri ta kike mu. Kana can ba za can gobe. Shin ita ce ta aure ki ko mijinta ne aure ki? Don bata ci abinci ki ba shi ne ya ce ba zai ci abinci ba ko kuma ba da shi ne? Sai tuna aikin wofi. To ba na son ƙananan maganganu. Ina nan yadda nake. Wallahi ki hankali da kanki. Dan kuta take abubuwa zai kwakwa saki da kamun. To yi maki me? Da ke da ita watar da wani. Ke ce ba kika shiga kika ce da ita da mijinta. Sannan a kasa wani wani abu. Ka ji gaban zancen wofi. Kin ga dare na da ɗari. Tashi ka da ki koma ɗakin ki. Ko kuma zauna lafiya da ita. Ba za ta ci ba. Wani ki ci abinci ba za ta ci ba shi kenan. Ki zauna ke ki ci. Kanta ita ba ta je maki ce wani ba. To bari jira ki gama kukan. Kin san halina ina rantsi da Allah yanzu idan ban sa abu na make ki ba. Ah! Ka zancen banza ki fasa ko kowaye ne kin sani. Shi kenan sai ƙyale ki ki zo gida ki zauka min lalata. Ba yi mun haka. Ki ci abinci ta ki ci abincin naki. Ki zo haka ki da mijinta ki aure ta ki aure mijinta. Ku zauna lafiya. Ba sai dai haƙuri ba.
In kai haka zan so su ce dan na samu rashi na kulawa. Lafazin ka ya ɗima wuta ne zuciya ta yake ƙonawa.
Ya Allah, ina roƙonka don tsarkin mulkinka, ya Allah, ka daidaita kan iyalaina su zauna lafiya ya Allah. Dukkan wani makirci da sharri na zahiri da na ɓoye, Ubangiji Allah ka magance mini. Allah kada ka cutar da ni kuma kada ka ba wani ikon ya cutar da ni. Allah ka taimake ni akan kyakkyawan niyyata ta alkhairi. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Uwar gida, ban ga kin shafa addu'a ta ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Samira, ki haƙuri da ni. Ba zan gaji da miki nasiha ba, haka zalika ba zan gaji da miki tambaya ba. Dan Allah, dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kike haifar da matsala a cikin gidan nan ne?
Haka kawai, haka kawai.
Ba zan yi mamaki ba don kin ce haka kawai. Amma ni ma zan gaya miki abin da ba mamaki za ki ji mamaki sosai a cikin zuciyarki dangane da irin abubuwan da kike aikatawa a cikin gidan nan da kuma wajen gidan nan, hatta zuwa gidan bokaye da kike yi. Ƙwarai, ba zan yi mamaki ba don kin yi mamakin na ce kin je gidan boka. Amma shawara da zan baki shine zuwa gurin boka ko gurin masu yin tsubbu ba za su taimake ki da komai ba face bata. Kuma ba su isa su yi miki abin da Allah bai miki ba. Kuma ba za su taɓa baki damar ki cutar da mutumin da Allah bai ƙaddaro masa cutuwa a rayuwarsa ba. Me zai sa idan kina da matsala ba za ki tashi ki alola ki sallah raka'a biyu ki gaya Ubangiji maɗaukakin sarki bukatunki ba? Nan da nan Allah zai amsa ibadunki ya kuma yafe miki, biya miki bukatunki, domin babu wanda ya isa ya shiga tsakanin Ubangiji da bawansa. Amma kin riƙe boka, ba abin da boka zai nuna miki a rayuwa illa ɓata. Sa'annan inda nake zaune a yanzu akwai garin magani da boka ya baki ce ki zo ki saka a zauna. Gashi. Wannan abin da kike gani boka ne ya baki, kuma kyakkyawan niyyata da take cikin zuciyata game da ke, wallahi tallahi boka ba zai taɓa cutar da ni ba sai abin da Allah ya rubuta a cikin ƙaddarata. Me na miki? Ban taɓa zalunta ki ba. Saboda haka boka ba zai baki damar ki zalunce ni ba. Allah ba zai cika miki burinki ba. Amma magana ta da ke da kuma shawarar da zan baki shine, boka ɓatacce ne, boka mushriki ne. Duk wani zunubi da mutum ya aikata a faɗin duniyar nan, Ubangiji na iya gafarta masa, amma ban da shirka. Kake kuskure ki tafi lahira kina shirka, Allah zai saki a wutar jahannama. Ki gaggauta neman tuba, Allah sai ya yafe miki. Shawarar da zan baki kenan.
Safiyanu, ka yi haƙuri don Allah. Amma da Allah wa'annan abubuwa da zuwa wajen boka malam waye gaya maka?
Assalamu alaikum. Barka da asuba. Mai jamun lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya ranka daɗe.
Ya ƙoƙari.
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Lafiya.
Wallahi ranka daɗe, kusan dai lafiyar dai, amma dai ba lafiya ba gaskiya ranka daɗe.
To me ya faru?
Wallahi akwai wata mata da take zuwa nan wajen Samira, ƙawarta ce sosai, aminiyarta ce. To matan nan ranka daɗe sai ka tashi tsaye, don wannan matan nan tana zuwa tana kai ta wajen bokaye. Sai na ga ya kamata gaskiya sai ka tashi a tsaye.
Bawan Allah, ya za in tabbatar da wannan zance naka gaskiya ne?
Gaskiya ne ranka daɗe. Wallahi yanda na gansu a wajen boka, Allah Ubangiji ya nuna min annaba haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. So na gode bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ba cika baki ba, sai dai in ce maka boka bai isa ya cutar da ni da kawai ba sai abin da Allah ya rubuta cikin kaddarata.
Gaskiya ne.
Amma na bar wa Allah. Kuma zan je yi bincike. Duk inda na tabbatar da gaskiya ne kuma na san matakin da zan ɗauka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Allah ya mana jagora.
Na gode sosai. Na gode sosai.
Amin amin.
Thank you very much. Gaskiya ba zan faɗa miki wanda ya gaya min wannan sirrin ba. Sirri ne daga ni sai Allah Maɗaukakin sarki.
Da Allah ka yi haƙuri ka yafe min dan Allah. Da Allah ka yafe min abubuwan da na yi maka. In Allah ya yarda ba zan sake ba da abubuwan da na yi ma na daina yanzu. Ka yi haƙuri.
Wannan neman gafara da kika yi, ki nema a gurin Allah. Ni ɗan adam ne, ajizi ne. Na yafe miki amma da sharadi in tuban da kika yi da gaske ne.
Da gaske ne.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Na yafi miki matata, uwar gidata da amaryata, ku haɗe kanku banda yin gaba.
Yanzu Allah na tuba. Hanyoyin samun kuɗi kam. Ai muna da su. Mu wa gaya wa yadda za a yi. Ramlin nan ma ba gadarsa ne ba. Ba san yadda ake yi shi ba ba. Ya Allah na tuba da abubuwan ba yan dabaru ba ne. Za a yi mana ƙaniya yanzu a juna ya cika da kuɗaɗe. Ya cika da kuɗi. A? Kai? Na kuɗin? Kai? Kai? Ƙarya ne! Ina kuɗin? Kai! Wai wannan?
Allah sarki. Ni dai Hauwa kullum haƙuri nake daɗa baki akan abubuwan da suka faru a baya. Da kuma abubuwan da na dinga miki ki yafe mu.
Allah sarki anti. Kar ki damu, wallahi duk abin da ya faru ya riga ya wuce.
Kin tabbatar?
Na tabbatar.
Ko da shike ba zan yi sallama ba, Samira me zan gani yau? Amma kin bani kunya, kin bani mamaki. Zan gani haka.
Ke saurara. Ke fa ba kawar arziki bace ba fa. Ke fa ba kawar da za a nemi shawara da ke ba ne ba fa. Kin ga daga yau sai yau ko a hanya kika ganni kar ki ƙara nunawa kin san ni.
Bewar Allah, bari ki jan faɗa miki, ke ba mutuniyar da za a haɗa nasaba na nesa ko na kusa da ke ba. A maimakon ki faɗa mutum gaskiya sai dai ki bashi mummunan shawara, saboda haka ki koma daga inda kika fito.
Za ku gani.
Sai dai mu ga alkhairi.
Me za mu gani sai dai.
To, alhamdulillah, gaskiya ni na ji daɗin wannan al'amari da ya faru. Lami, kin ga abin da nake gaya miki, kuma kamar yadda kowa ya sani, ni ba ranar tafi yi min farin ciki kamar wannan ranar. Samira, da ke da abokin zaman ki Hauwa ko? To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Zama da kuka yadda yanzu ku yi da juna, na yadda da juna, na zaman lafiya, na taimakekeniya da juna, to ba abin da ya kai wannan farin ciki mu a wurinmu. Domin addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na zumunta, addini ne kuma na ƴan uwantaka. Zamantakewar ku ba magana ce ta kishi ba, magana ce ta ƴan uwa. Kun riga kun zama ƴan uwa tsakanin ku yanzu. Wato ƙin yin haka ko ƙin yin abin da ya dace game da koyarwar shari'a akan zamantakewar aure tsakanin mata ta ku guda biyu ko uku ko huɗu, wato yana iya jefa mace Ta shiga bala'in da Allah ne kaɗai zai iya fidda ita. Irin al'amarin da ya sa kuke ganin lokaci nake babbikewa in ta rikici a cikin gidan nan domin Samira ta samu ta zauna a gidan mijinta lafiya, ba don komai bane, domin bibiyar mata zuwa gurin wasu bokaye.